Yau tsokaci ne za mu yi akan abin da yake faruwa a Nijar a yanzu na su Idrisa Madaki, wanda suke tada ƙayan baya ga wannan gwamnatin General Abdurrahman Tchiani, har inda suke fitowa suke cewa na wani faifan audio da yake yawo yanzu a Nijar akan cewa sai sun shiga fadar gwamnati sun kamo General Tchiani sai ya zo hannunsu, da wasu kalamai da suke yi na kuma ɓatanci. To mu muna kira ne ga gwamnati da su ɗauki mataki. In ba su ɗauki mataki ba kuma abin zai zo kuma ba a ji daɗi ba. Kaga kamar yadda suka yi bayani a baya akan cewa idan Nijar bata daina hulɗa da China ba ko kuma China bata daina hulɗa da Nijar ba, sai sun je sai sun fasa bututun mai. To kuma gashi abin da yake faruwa kenan yanzu. To waɗannan kalamai da Idris Madaki yake yi da sauran maƙarrabansa ya kamata a ɗauki mataki a kai. In ba haka ba kuwa za a zo a yi kuka. Bai kamata irin waɗannan maganganu a dinga rabuwa da su ana barin su suna yawo ba sakaka. Su yi magana a batta, su yi magana a batta. Mataki aka ɗauka. Saboda irin wannan kalamai da suke yi na gadara, to ya kamata a ɗau mataki. Muna fashin baƙi ne akan abubuwan da suke faruwa. Ya kamata a gyara. Kuma suna ikirarin ya kamata matasa su ma su shigo. Suna nuna su aiki suke yi domin ci gaban Nijar. Suna jan hankalin mutane. So kaga wannan ba magana ce a da za a bari ba. Magana ce wacce za a yi ta a san me ake ciki. So har kullum mu burin mu samu zaman lafiya, samu zaman lafiya a zauna gari. Nijar garinmu ne, in ba mu gyara shi ba, ba wanda zai gyara shi. Ba wanda zai shigo mana ya zo ya gyara shi. Mu za mu gyara kayanmu, amma in mun yi wa kanmu faɗa. So mu yi wa kanmu faɗa. Wannan wani jan kunne ne.